Sun ce idan ana son a rushe al'umma, matasa ake lalatawa. Idan aka lalata matasa, an lalata al'umma. Duk wani shugaba wanda ya yi shekaru kuma zai ba da labari ko tarihi ko abubuwan da suka faru a baya, zai ce shekara kaza ba a kaza. To me yasa a wancan shekara kaza din ba a yi kaza ba, sai a waɗannan shekarun ake yi? Saboda an watsar da harkokin matasa a yanzu, an lalata ta. A wancan lokacin an san muhimmancin matashi, shi yasa aka tanadi yadda za a tattale shi. Hanyoyi da dama waɗanda suke lalata matasan a yanzu, bayan wanda ake yi ta fuskar yaƙi, saboda yanzu Turawa sun ɗauki yaƙi ta fuskoki da dama, ba lallai sai ta makamai ba. Turo mana ƙwayoyi da ake yi, ƙwayoyi nan ba ƙasar nan ake yin su ba. Waɗannan ƙwayoyi waɗanda ake shaye-shaye, waɗanda shaye-shaye suke lalata mana matasa, daga ƙasashen waje suke fitowa, kuma an yi su ne don su lalata matasan. Saboda yaro bai da hankali na farko da wanda faɗi dama ba za a yi tsammanin cewa ya san shi wani shi babba kuma ya mallaki hankali shi, ya san aibin shi, matashi shi ne. Sa'annan kuma a wancan lokaci, kamar yadda na ce, shugabanni, kamar yadda mai girma Wazirin da ya faɗi, sun riƙe haƙoƙinsu. Ya kawo wani misali wanda Sultan Muhammad Bello ya yi a cikin littafin shi Faka Usul, wanda ya faɗa haƙoƙi da suka waje kan shi. Akwai wani bature wanda ya rubuta wani littafi wanda ake kira The Kingdom of Hamdulillah. Da girma Waziri biyar, Professor Graham Wallis ya kawo misalan aikace-aikacen wannan baturen. A cikin aikace-aikacen shi ya ga wannan littafi, a cikin wannan littafi ya ga wata wasiƙa da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya rubuta ma jami'ar Sudan. A shekara wancan lokacin Sudan, yana kiranta wasiƙar ne Ibn Fudi ila jami'ar Sudan. A cikin wannan wasiƙa, abin da Shehu ɗan Fodiyo yake nuna wa wannan jami'a shine a kula da harkokin matasa, a tattale su, su ne ginshiƙin al'umma. Idan aka yi duk al'ummar ta kuskura ta yi watsi da al'amuran matasa, to wannan al'ummar ta mutu. Abin da muke gani kenan yanzu, gashi ba mu da kwanciyar hankali, mu muka ƙirƙire shi, mu muka ƙirƙiri rashin gaskiya a kawunan mu. Tun farko al'amari, hakki ne na shugabanni su ba da ilimi, su ba da lafiya, su ba da kasuwanni a ƙauyuka. Ba abin da suke buƙata illa kai musu hanya, ka inganta musu kasuwanni, su su je su yi noman su, su kawo su sai a cikin sauƙi. Ka ba su asibiti, ba ka riƙa ba musu kuɗi kana cewa za ka ɗauke musu talauci. Ba abin da zai ɗauke wa talauci sai Allah. Dukiya ta al'umma ta al'umma ce, tana kan kowa, kowa na da haƙƙi. Ba ka ba da wani kace za ka ba wanda baka ba wanda baka ce kana ɗauke masa wannan zalunci. Saboda haka mu muka ƙirƙiri wannan, muka ƙirƙiri bambanci tsakanin 'ya'yanmu suna tasowa. Muna da makarantu na kuɗi, muna da asibitoci na kuɗi, muna da kuma makarantu kuma na jama'a wanda muke kira public schools. Amma wurin wasan yaran nan ɗaya ne. Saboda haka maka ƙiyayya tsakanin yaran nan. Wannan yaro uban shi da kuɗi zai zo yana cikin gane rashin hankali, shi kai ne koyi ni makarantar mu kaza kaza ce, yin kaza kaza ke sa kai baban ka bai. Tun daga nan an haɗa su, an sa musu gaba tsakanin su. Haka za su taso, wannan bai san wannan, saboda wannan iyayen shi da shi wannan bai shi. Wannan shi ne abin da yake faruwa yanzu. Asibitoci wanda ya kamata a ce kowa kamar da ake da da mai shi da mara shi zai iya zuwa, a kiyaye da wannan cewa za a iya samun Matashi da ƙarfi da kuma yana kallon uban shi, uban shi za ta mutu saboda bai da shi, amma mai shi ne ɗauka tafi asibitin kuɗi biya kullum ne a musu magani a basu. Wannan mu ne ƙirƙiri wannan zaman lafiya, kuma rashin adalci ne, kuma sai an kawo da wannan rashin adalci da al'umma, sannan wallahi za mu zauna lafiya. Dole ne mu dawo bisa tarbiyya ta shugabanninmu na baya da suka bar mana, wanda muka taso muka san asibitin mu ɗaya, makarantun mu ɗaya, kasuwannin mu ɗaya. In za mu je mu zanna, babu shakka Allah ya halicci duniya, ya yi mai kuɗi, ya yi mai shi, ya yi wani shi, har kuma duniya ta shi haka take. Amma akwai adalci, inda duk adalci yake to zai dawoma. Ai yana cikin abubuwan da kuka yi da girma wajen da a cikin rubuce-rubucenka. Shehu Dan Fodiyo a cikin littafin shi Bayanin Hijira ya faɗi, ya ce daula za ta iya tabbata da adalci ko da kafirci, amma ba ta tabbata da zalunci, wallahi, ko da musulunci. Abin da Shehu Dan Fodiyo ya faɗi kenan. Bayanin Wujub al-Hijra, ku duba wannan littafin kai wanda ya rubuta. Saboda adalci shi ne ginshiƙin komi, inda duk ba adalci ba mu zama lafiya. Adalci shi ne ginshiƙin zama lafiya. Mu dawo da adalci a kawunan mu, mu dawo da adalci ga al'umma. Sannan ku kuma matasa, irin duk yadda al'amari zai juya, rayuwa kusan za a ce taku ce, don ku kuke da ita da yawa a gaba. Wani in ya ɓata maka rayuwa ka ce shi kenan ka yanke abin nan, ka yanke ƙauna da cewa abubuwa za su, a'a, ai kai ma kana da wasu za su taso daga wurinka, zuri'a ce za ka iya bari a baya wanda ta samu. Wani irin shiri kai mata? Gyarawa za ka yi, ba lalatawa za ka yi ba. Ba uzuri ba ne ka ce saboda an lalata maka za ka ɗauki doka a hannun ka yi abin da kake so. To saboda haka nan kuma hanya mafi inganci kamar da aka bayani a kai wani taro nuna yau shine zaɓen shugabanni kirki, kuma yana kan matasa. Kuma abin da muke gani yanzu ya ishi darasi a gare mu, mu tsaya mu zaɓi shugabanni waɗanda muka yi imani za su kare mana mutuncin, za su kare mana haƙƙoƙin, za su kare mana martabobinmu, mu zanna lafiya. Saboda zama lafiya shi ne komi. Komi kake da shi, komi ka mallaka, komi ne kake, wallahi babu zaman lafiya, ba ka da abin da yake maka muna duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.